إن الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 20 ga watan Rajab, hijira ta 1447, wadda ta yi daidai da 10 ga watan 1 shekara ta 2026 ta miladiya. Yau za mu yi majalisi na bakwai cikin majalis ɗin tafsirin Alkur'ani da muke a cikin Suratul Kahf a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka tare da sauran garuruwan musulmi. Yau za mu tashi insha Allah aya ta 27 a cikin wannan sura mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yalwata kirazanmu da hasken Alkur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك، لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا، ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. وقل الحق من ربكم، فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر، إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها، وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه، بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Na'am. Na'am, Allah jalla wa ala ya ce watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik. Kuma ka karanta, ka yi tilawar abinda aka yi wahayinsa zuwa gare ka na daga littafin Ubangijinka. La mubaddila li kalimati, babu mai musanyawa ga kalmominsa. Walan tajida min dunihi multahada, kuma ba za ka samu wata mafaka ba koma bayansa daga gare shi. To wannan Allah Maɗaukakin sarki a bisa yadda sunnarsa take wajen ƙissoshi na Alƙur'ani, idan aka kawo ƙissa a ƙarshenta kuma sai Allah ya biyar da wa'azuzzuka. To cikin wa'azuzzukan mun ga inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce qulillahu a'lamu bima labithu, wato ya mayar da ilimi zuwa ga Allah. Kuma aka ce masa wala yushriku fi hukmi ma lahum min dunihi min wali, ba su da wani majibinci ba Allah ba, su Ashabul Kahf. Wanda a cikin wannan akwai kwadaitarwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da muminai na samun jibintar lamarinsu daga Allah jalla wa'ala, da kuma cewa kada yi tarayya a cikin da Allah da wani a cikin hukuncinsa.
To sai kuma Allah ya ce kuma ka karanta abin da aka yi wahayi zuwa gare ka na littafin Allah. Attilawa tana zuwa da ma'ana biyu, kuma duk ma'anonin suna cikin Qur'ani. Mafi yawan ma'anar shine qira'a, shine qira'a. Wa rattilil qur'ana tartila. Ana ayoyin da suka zo na umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam da tilawa suna da yawa, ciki suke a cikin Alqur'ani. To ma'ana ta biyu shine bi ma'ana al-ittiba, ka bi, bin bi biyai al-ittiba, wato ana cewa tala yatlu tilwan, yana bi, wato ya bi, yana bi biyayya, yana bin abu. To shi a cikin Alkur'ani ina ga ɗaya ne kawai ya zo wannan. Afaman kana ala bayyinatin min rabbihi wa yatluhu shahidun minhu wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma. Afaman kana ala bayyinatin min rabbihi wa yatluhu shahidun minhu. Yanzu wanda yake akan hujja mabayyaniya daga ubangijinsa, kuma mai shaida daga ubangijinsa ya biyo shi, to na ittiba kenan, ya bi shi, ya zo bayansa. Shine Alqur'ani da ya zo bayan Attaura, shahidi ne ga Attaura, kamar yadda Allah yake ya ce ma Alqur'ani musaddiqan wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. To saboda haka Alqur'ani ya zo bayan Attaura. Shi yasa aka wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma. To wannan zai zo da ma'anar attilu, alittiba. Saboda haka shi yasa Sheikh Al-Amin ya ce duk wannan umarnin na ma'anar biyu ne. Ma'anar qira'a, aka tambaya Annabi, aka umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya karanta Alqur'ani, ya tilawarsa akan kansa a cikin sallah da a wajen sallah, kuma ya yi tilawarsa ya karanta ma mutane shi, ya karanta ma mutane shi, wanda karatun ya ƙunshi kiransu zuwa ga Allah da bayyana musu abin da suka jahilta da yi musu wa'azi. Duk wani yana cikin attilawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta Alqur'ani ga sahabbai a cikin sallah, yana karanta Alqur'ani gare su a huɗuba, domin da yawa daga cikin sahabbai sun haddace surorin Alqur'ani ne a cikin huɗuba, kamar yadda wannan sahabiya ɗin ta ce bata haddace Suratu Qaf ba face a harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda yanda yake karanta ta a wajen huɗuba. Yana karanta Alqur'ani a cikin huɗuba, ko kuma da kuma ya karantar da su, ya karantar da su yana faɗa suna faɗa har su iya, kamar yadda sukan ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna at-tashahhud kama yu'allimuna surata min al-Qur'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koya mana tahiya, tashahhud, kamar yadda yake koya mana sura ta Alqur'ani. Duk wannan nau'i ne na tilawar Alqur'ani. Haka zalika kafirai su ma yakan karanta musu, kamar yadda ya zo a farkon Suratu Fussilat, yayin da Rabi'atu bin Amir mushriki ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi zama irin zaman maghdubi alaihi, shine wannan zaman da muka karanta a Riyadus Salihin, ya sa hannunsa kafa baya haka ya zauna a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan tukuna da ya gaya ya ce masa ya zo ne da sako daga mutanensa, idan wannan abin da ya zo yana kiran ya zo da shi, wato ya zo ne domin neman mulki, duk za su taru su mayar da shi sarki, ba za su yanke wata magana ba sai ya faɗa. Idan kuma kuɗi yake so, za su tattara kuɗaɗensu sai ya fi kowa wadata. Idan kuma wani abu ne wanda yake damunsa, wato wani kamar taɓi ne na aljani wanda yake zuwa yana gaya masa waɗannan abubuwan, to za su haɗa ƙarfi sai su raba shi da wannan aljani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka gama? Ya ce eh, ya gama. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe Hamim, tanzilun minar rahmanir rahim, kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyya. Da ya kai wajen fa in a'radu faqul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati adin wa Thamud, sai ya ce na haɗa ka da zumunci da Allah kai shiru. Dan sai ya ce ya ɗauka cewa a lokacin nan sa'iƙar ce za ta zo ta same shi. To ya irin wannan zaman yayi, zaman maghdubi alaihi.
Wato mutum ya sanya hannayensa a baya, ya miƙe ƙafa, ya tsaya ta baya, ba a son sa. Jiya muke karantawa a Riyadus Salihin da inkarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga wanda ya yi irin wannan zaman. To shi ma Rabi'ata bin Amir irin wannan zaman yayi. Saboda haka din ake ba a son irin wannan zaman, saboda nau'i ne na girman kai. Au ma Nura ya zaman ne? Na'am. To a shahid, kaga wannan yana daga cikin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fuskantar waɗanda ba su imani ba da karanta musu Alkur'ani, ya musu tilawar Alkur'ani, wanda wannan ya isa ya zamanto ko dai mai firgici, mai sanya firgici, ko kuma ya zamanto shine sanadiyar shigar su addini. Kamar kaga Hakim ibn Hizam da ya zo Madina, ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sallan magariba yana karanta Alkur'ani, ya ji yana karanta Suratul Tur, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Sai ya ji zuciyarsa kamar za ta dare. Shine farkon shigar hasken musulunci zuciyarsa. To saboda akwai sirri a cikin tilawar Alkur'ani, shi yasa Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, duk da yana yi din umarni ne kan ya dawwama akan haka. To sannan kuma haka nan ma ya zo da ma'anar ya bi Alkur'ani din. Tilawa tana da ma'anar biyayya. Ittabi' ma uhiya ilayka min rabbika la ilaha illa huwa wa a'rid 'anil mushrikin. Ittabi' ma uhiya ilayka, kamar nan inda aka ce utlu ma uhiya ilayka, can kuma aka ce ittabi' ma uhiya ilayka min rabbika la ilaha illa huwa wa a'rid 'anil mushrikin. Ka bi abin da aka yi wahayinsa zuwa gare ka na littafin Ubangijinka. To wato bi ma'ana kai aiki da shi, ka tsaya kai aiki da shi. To kuma a cikin wannan umarnin ya ƙunshi cewar wato kada ka ya ƙunshi cewa wato ka lizinci wannan, kada ka damu da abin da suke gaya maka na kan cewa i'ti bi qur'anin ghairi hadha aw badilhu. Wa idha tutla alaihim ayatuna qala alladhina la yarjuna liqa'a na'ti bi qur'anin ghairi hadha aw badilhu. Sai su ce ka zo mana da wani qur'anin ba wannan ba, ko ka musanya shi. Me suke nufi da ka zo da wani qur'ani? Wato qur'ani daban wanda yake ba zai rinka kushe mu ba, bal zai yabe mu, ya ce abin da muke yi ma kyakkyawa ne, kamar yadda kai ma naka yake cewa naka kyakkyawa ne, mu ma ya ce namu kyakkyawa ne. To shikenan duk sai mu haɗu sai mu bi ka gabaki ɗaya. Shine kamar yanzu yanda ake ƙoƙarin wato the Abraham Accords, wai ittifaƙiya da Isra'ila ta jagoranta, waɗansu a ƙasashe na musulmi suka karɓa cewa a haɗu a zama ɗaya da Yahudanci da Kiristanci da Musulunci, duk gabaki ɗaya a zamanto ɗaya. Shine wai a wato alkawarin Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya barranta daga wannan. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Suka yi amfani da sunan Annabi Ibrahim, qatalahumullah, wai suka kira wannan abun yarjejeniyar Ibrahim. To irin wannan ne, to haka suke so su zo a canza saƙon Allah. To Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ci gaba da karanta Alƙur'ani, kar ka nemi, kar ka saurari maganar su na kan cewa ka zo da wani Qur'anin daban, au baddil, ko ka musanya shi. Shi yasa sai ya ce la mubaddila li kalimati, babu mai musanyawa ga kalmominsa, wato babu mai musanya Alƙur'ani, wato ba wanda ya isa ya canza shi, kuma bai yi izini ga wani bai ya canza shi. Allah bai yi izini ga wani bai ya canza shi. Da duniyar nan gabaki ɗaya musulmi za su haɗu, duk yawansu, biliyan 4 nan na musulmi gabaki ɗayansu su haɗu, biliyan 1 kai da rabi na musulmi su haɗu a kan cewar za su cire wata aya, su ce ai ayar da ce ma mata yudnina alaihinna min jalabibihinna, su rinka sanya hijabi, ai lokaci ya canza, a canza ta, ba wanda ya isa ya wannan. Shi yasa ba a taɓa samun wani ma ya gwada zai yi wannan ba, domin duk wanda ya gwada ya ce zai yi wannan ya bar addini. Wanda duk ya wannan ya bar addini. To Allah bai izini ba ga wani ya canza shi.
To saboda haka da ya ce la mubaddila li kalimatihi, wannan la nafiya lil jins, ai babu mai musanyawa, wato Allah ba zai bayar da dama ga wani ba, kuma bai yi izini ga wani yayi haka ba. Saboda haka ya ƙunshi labari, ya ƙunshi kuma umarni, wato umarni kada ku canza wani abu na kalmominsa, domin bai yi izini wani ya canza shi ba. Kuma babu yadda za a yi wani abu wanda yake ba na gaskiya ba ya zai ke masa. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi. Ƙarya ba ta zai ke masa ta gabansa ko na bayansa. Kuma shi Alƙur'ani ɗin nan ya cika a wajen gaskiya ban labari da adalci na hukunci. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddila li kalimati. Can ma Allah ya maimaita a can wajen, ba mubaddila li kalimati, babu mai canza kalmomin Allah. Kuma sun cika sidqan a gaskiya wa adlan a adalci. Shine Ibnu Shaykh al-Islam yake faɗa, sidqan fil akhbar wa adlan fil ahkam. Gaskiya wajen labarurruka da kuma adalci wajen hukunci. Saboda haka babu wanda ya isa ya canza wani labari na Alkur'ani ya ce wannan labarin ƙarya ne. Ya riga ya cika akan gaskiya wajen labari, babu mai canza wannan. A ce wani abu a cikin Alkur'ani yau gashi an gano cewa abin da Alkur'ani ya faɗa ƙarya ne, domin ka canza shi kenan daga gaskiyar da Allah ya ce ya zuwa ga ƙarya. Haka babu wani hukunci nasa da yake zalunci. Ba wanda zai canza hukuncin Alkur'ani daga adalci ya ce wannan abin ya mayar da shi zalunci, domin la mubaddila li kalimati. Sannan Allah ya ce walan tajida min dunihi multahada, kuma ba za ka samu wata mafaka ba da wato daga ba shi ba, ba ka samu wanda yake zai baka mafaka ba, wato wanda yake zai tsare ka. Al-multahad daga al-iltihad ne, daga nan ne wato asalin kalmar an same ta daga al-lahad. Al-lahad karkata. Kun san kabarin lahadu a karkace yake ko? In aka yi rami ƙasa sai kuma a gefe sai a karkace sai a yi wani rami, to shi yasa aka ce masa lahad. To ba za ka samu inda za wani waje da za ka karkace ka kauce ka je ka ɓuya ba in ba Allah ba. Ba inda za ka tsira daga dukkan abin da kake jin tsoro wanda za ka kauce ka nemi mafaka in ba ga Allah ba. Shi yasa daga cikin addu'o'in bacci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu shine la manja wa la malja wa la manja minka illa ilayk. Babu wajen alluju shine wajen da zaka tattaro, wala manja babu wajen da zai tsira na wato al-inja, wato al-inja tsirarwa ba daga gare shi sai dai zuwa gare shi. Ba zai saka gudu daga gare shi ba sai dai ka gudu zuwa gare shi. Ga aljanu waɗanda suke sun fi mu ƙarfi, suna ganin mu, mu ba ma ganin su. Haka suka ce wa anna zananna an lan nu'jiza Allah fil ardi wa lan nu'jizahu haraba. Mun tabbatar kan cewa ba za mu gagara Allah ba a bayan ƙasa, kuma ba za mu gagare shi ba wajen gudu. Ina za ka je? Ina za ka ce? Domin shi bi kulli shay'in muhit, bi kulli shay'in muhit. Za ka tafi wata duniyar ne ba, ina za ka fita? Ina za ka gudu daga Allah? Inda ka tafi can za ka je, inda kake tsammanin ka gudu din can za ka je ka same shi. Kamar yadda Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah ya hukunta ma bawa mutuwa a wata ƙasa, sai ya sanya masa buƙata zuwa ga wannan ƙasar. Tsaf kai shirin tafiya China, a can zai je ya samo ka. Daga cikin labarurrukan Isra'iliyat da ake kawowa, wanda dai Allah ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana izini mu ba da labari, Ibn Hajar yake kawowa a cikin Fathul Bari wajen sharhin hadisin Isra, cewa Annabi Ilyas ya tafi sama ta huɗu. Mala'ika ya ɗauke shi je da shi sama ta huɗu, kuma yana gudun haɗuwa da mala'ikan mutuwa. Yana sama ta huɗu sai mala'ika ya ce masa, Ga mala'ikan mutuwa, yi masa sallama, yi masa sallama. Sai ce, haba, Ilyas ne? Aka ce, eh, Ilyas ne. Ya ce shi fa yayi mamaki, an ce ya zo ya ɗauki ransa a sama ta huɗu, kuma ya san a ƙasa take. To ashe ka zo? Shikenan. Shi yasa ake cewa yana daga cikin wanda Allah ya ɗauke shi shi ma da ransa aka kai shi sama. Waɗansu ke wajen ƙarƙashin abin nan, wajen daren cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da shi, amma a cikin hadisin Isra a sama ta biyu ya haɗu da shi. Amma wannan a cikin Isra'iliyat ne, to abin da yake a hadisi shi za a ƙaddamar bisa labarurrukan Isra'iliyat. Wannan Sheikh Abdullahi rahmatullahi alaihi, Abdullahi Gwandu, yake maganan cewa a ƙarƙashin wannan ayar, ya ce ita tilawar Alƙur'ani ita ce ibada mafi ɗaukaka, don haka aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lizimce ta, kuma ya lizimci, ya sanya sahabbansa su lizimce ta. Kuma mustahabbi ne ga mai karatun Alƙur'ani shi shi kaɗai, idan zai yi hatama, ya hatama a cikin sallah. Ya hatama a cikin sallah, wato ya sanya hatamarsa a cikin sallah. Ko Imamun Nawawi yake cewa inda daddare yake so ya hatamar, ya sanya shi hatamarsa a cikin wuturi. In kuma da rana yake so ya hatamar, ya sanya hatamar a cikin raka'atayil fajr. Na'am, a cikin raka'atayil fajr. Haka dai Imamun Nawawi ya ce. To amma wannan zai zama to farkon wuni kenan. Ya ce to mutum ya yi shi a cikin sallah mustahabbi ne, domin karatun Alƙur'ani mataki, tilawa Alƙur'ani mataki mataki ne. Mafi falalar karatun Alƙur'ani shine mutum ya yi shi a cikin sallah, mutum ya karanta shi a cikin sallah, saboda ya haɗa ibadar tilawa da kuma ibadar tsayuwar sallah ɗin. Sannan mutum ya karanta shi daga mushaf, saboda ya haɗa karatun tilawar da kuma kallon Alƙur'ani. Idan ka saba da kallon baƙin Alƙur'ani, idan ka saba da kallon baƙin Alƙur'ani. Allah ya ji ƙan wani maƙwabci na, makarancin Alƙur'ani ne, da ya sami yanar ido, yake cewa ba abin da yake tayar masa da hankali irin yau ba zai ga baƙin Alƙur'ani ba. To da aka samu aka share masa wannan yanar, shikenan yake cewa ba abin da yake sa shi farin ciki cewa yanzu har yanzu idansa ya dawo yana ganin baƙin Alƙur'ani. Kallon Alƙur'ani ibada ne. To shine mataki na biyu. Mataki na uku shine ka karanta shi an zaharil qalb, kai tilawarsa ba tare daga haddaka, ba tare da mushaf ba, domin shi tilawa ce kawai ba kallon mushaf din. To haka suka ce matakan tilawan Alƙur'ani, kowannensa da nasa alkhairi. Kuma ya ce wa yustahabbu al-khatmu awwalan nahar, mustahabbi ne mutum ya khatama a farkon rana, farkon wuni, ka rak'atayil fajr, kamar lokacin rak'atayil fajr, aw awwalil layl ka rak'atayil maghrib, ko farkon dare kamar nafilar bayan sallar magriba. Saboda hadisin ad-Darimi, idza wafaqa khatmu al-Qur'an awwal al-layl sallat alayhi al-mala'ika hatta yusbih. Idan hatama Qur'ani ta yi muwafaqa da farkon dare, mala'iku za su yi ma mutum salati har sai ya wayi gari. Wa in wafaqa awwal an-nahar sallat alayhi hatta yumsi. In ya dace da farkon wuni, za su yi masa salati har sai ya yammatu. Wani hadisin yana cikin Tirmidhi. An-Nawawi ya ce hadisi ne hasan a cikin al-Azkar ɗinsa, a cikin littafin Azkar, haka nan ma a cikin At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Qur'an. Amma Al-Hafiz Ibn Hajar ya tafi zuwa ga raunin hadisi. Ban yi dirasarsa ba, balantana illar ta bayyana. Amma dai wannan cikin fada'ilul a'mal ne, babu laifi mutum ya aiki da shi insha Allah. To sannan Allah ta'ala ya ce wasbir nafsaka, Wato ka dage da kanka, ka dage da ranka, ma'al ladhina yad'una rabbahum, tare da waɗanda suke bauta ma ubangijinsu, suke kiran ubangijinsu, bil ghadati wal ashi, da jijjifi da safiya, wal ashi da kuma yammaci. Yuriduna wajha, suna nufin yardar Allah, suna nufin yardarsa. Wala ta'du aynaka anhum, kada idanunka su kauce gabarinsu. Turidu zinatal hayati dunya, kana nufin adon rayuwar duniya. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina, kuma kada ka bi wanda muka rafkanar da zuciyarsa ga barin ambatanmu. Wattaba'a hawahu, ya bi son ransa, wa kana amruhu furuta, kuma al'amarinsa ya kasance a wato fayayewa ne, ma'ana wuce iyaka ne. Al'amarinsa wuce gona da iri ne, ƙetare iyaka ne. To wannan umarni ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan yadda wato zai kasance tare da bayan Allah faƙirai, da kuma yadda zai tarbiyyantar da al'ummarsa, domin al'umma a gane kan cewar matsayi ba da adon rayuwar duniya ba ne. Matsayi a wajen Allah ga waɗanda suka fuskanci Allah ne, suke nufin Allah, kuma su ne ya kamata mutum ya zamanto su ne kamfaninsa, su ne yake tare da su. Allah ta'ala ya ce wasbir nafsaka, wato ka haƙurta, ka tsare kanka. As-sabr ma'anarsa shine alhabsu alal makan bihaythu la yazulu anhu, ka tsare tsaruwa a waje yanda ba za ka gushe daga nan ba. Shi yasa ne ake ce ma a wato dabbar da ake sawa, kun san yana cikin al'adar mutane, al'adar kafirai, sai a sanya dabba a rinka koyon harbi, a ɗaure ta yadda ba za ta yi motsi ba, ko kaza ko akuya ko makamancin wannan, a harbe ta a haka. An gane, a sanya ta ta zamanto target shooting. A sanya ta ta zamanto da ranta fa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan, amma al'adar su ne. To dabbar da aka kira ta aka ana ce mata masbura, al-masbura ay al-mahbusa, masbura ay mahbusa, an tsare ta ba ta iya gudu ba. To kai ma ka tsare kanka yadda ba za ka bar su ba, ka tsare kanka tare da su yadda ba za ka bar su ba. Wato ma'ana ma kar ma in kana tare da su ka riga tafiya, sai dai su su tafi, kar ka tafi ka bar su, ka tsare kanka tare da su. Su wane ne waɗannan? Allah ya sai ya sifanta su ba da sunansu ba, sai ya sifanta su da sifarsu. Menene fa'idar sifanta su da wannan sifar? Shine dan a bayyana cewa illar da Allah ya sa ya yi umarni a tsara kai tare da su saboda wannan sifar ne. Aka ce wato ka tsara kanka tare da waɗanda suke bauta ma Ubangijinsu da yamma da safe da yamma. Alghada, alghadwa shine daga wato hudowa alfijir har zuwa zawal, shine alghadwa. Al'ashi kuma daga zawal, daga ranar rana ta karkata lokacin azhar ya shiga, to wannan al'ashi ne har hudowa alfijir har dare, duk al'ashi ne. To Allah ya ce suna kiran ubangijinsu da safe da yamma. Kaga kenan fi jami'il awqat, a cikin bautar Allah suke. A cikin yad'una nan addu'a tana ba tana nufin wato addu'a ba ne, ai suna bauta ma ubangijinsu ta hanyar sallah da zikiri da addu'a da karatun alkur'ani, dukkan nau'i na ibada. Kuma aka sifanta su a cikin wannan yuriduna wajhahu, suna neman yardar Allah, suna neman wato su zamanto cikin waɗanda ranar alkiyama za a ce musu ga Allah ku gan shi. Suna nufin su samu wannan ladan na ganin fuskar Allah. To shi yasa wani ake fassara shi da laziminsa da kan cewa suna neman yardar Allah, wato ma'ana ba wani abu suke nema ba na duniya. Waɗannan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne ashabu suffa, wanda yake yawancin su muhajirin ne, sun bar iyalansu, sun bar iyayensu, sun bar garinsu, sun bar sana'arsu, sun bar jarunsu, sun bar dukiyarsu, sun zo sun zauna a gefen masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Idan an kawo musu abinci daga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam su ci. In wani daga cikin sahabbai ya zo ya ɗauki wani daga cikin su ya je gidansa don su ci abinci su ci. In ba wanda ya zo, su haƙura su kwana da yunwa. Sun tsara kansu, ba abin da suke yi sai in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito su kwashi ilimi, in zai tafi jihadi suna tare da shi. Ba sa neman wani abu na duniya. Su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu shaida, ya ce ula'ika humus sadiqun, waɗannan su ne magaskata. Lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan wa yansuruna Allah wa rasulahu ula'ika humus sadiqun. Waɗannan su ne masu gaskiya. To aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haƙura wajen zama tare da su. Menene illar da yasa ba a ce wasbir nafsaka ma al fuqara ba, sai aka faɗi sifar su dan a nuna kan cewar a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne waɗannan, to amma har duniya ta ƙare za a sami irin waɗannan waɗanda suke su sun tsara kansu a cikin bautar Allah dare da rana. Ishara da alghadati wal ashi, wato da jijjifi da kuma yammaci, dan a nuna kan cewa ai fi jami'il awqat, wanda a ciki as-salawatul khams sun shiga, salloli biyar ɗin nan sun shiga, sun tsare kansu suna kiyaye salloli biyar da kuma azkar, suna yin azkar na dukkan lokaci. A hadisin Jabir bin Samura ya zo cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza salla al-fajr tarabba'a yadhkuru, qa'ada mutarabbi'an yadhkuru Allah hatta tatlu ash-shamsu hasna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yayi sallar asuba sai ya zauna fi majlisihi, a wajen da yayi sallah, mutarabbi'an, yana mai harɗe, yana ambata, yadhkurullah, yana ambatan Allah, hatta tatlu ash-shamsu hasna, har sai rana ta hudo ta yi kyau, wato ta ɗago sosai. To a cikin Sahih Muslim, wani hadisi yana cikin Abu Dawud da Tirmidhi. A Sahih Muslim ya zo cewar yayin da yake zaune su ma sahabbai suna zaune, har suna hira, suna ambaton rayuwarsu ta jahiliya, sai su tuna, sai su dariya, shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yana murmushi. To kaga ya zauna tare da su, ya tsare kansa a cikin wannan zama. Shi yasa yake cewa na zauna tare da mutane da suke ambaton Allah a sa'a ɗaya ta safiya shi ya fi min daga abin da ya hudo a kan rana. Na zauna ina ambaton mutane, ina ambaton Allah tare da mutane bayan sallar la'asar, shi ya fi soyuwa a gare ni bisa na ‘yantar da wato wuyayi takwas, bayi takwas daga cikin zurriyar Annabi Ismail, wanda ƙimar kowane ɗaya daga cikinsu 12,000, dinare 12,000. Shine almajiran Anas suka ce sai muka yi lissafi, sai muka ga ya kama dinare 96,000, ko 12 sau 8, 12,000 sau 8, 96,000. Shine har wani yake cewa a'a ko dai huɗu, ya ce a'a takwas, haka Anas ya ce. To wannan ambaton Allah, wannan majalisun zikir sun shiga ciki, wajen karatu da ake karanta alhalal wal haram, da majalisul Qur'an inda ake koyar da alqur'ani ko kuma ake karantawa mutane suke sauraro. Domin kamar yadda ya zo a hadisin Abu Sa'id, duk da yake hadisin na ga Sheikh Nasir ya ba a fashi, an bayyana cewar a mutane su fuqara'ul muhajirin ne suka zauna, ɗayansu yana karantun alƙur'ani, sauran suna sauraro. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya gansu, ya ce me kuke yi? Suka ce muna sauraron littafin Allah ne, ɗayanmu yana karantawa. Sai ya ce ba wani abu ne ya sanya ni ba na faɗa, Allah ne ya ce ne haƙuri wajen tare wajen zama da masu kiran Allah, masu bautar Allah safe da yamma. Sannan sai ya ce alhamdulillahi alladhi ja'ala fi ummati man amarani an wato an asbira nafsi ma'ahu. Na gode ma Allah da ya sanya a cikin al'ummata wanda ya umarce ni na yi haƙuri wajen zama tare da su. To kun ga illar zaman tare da su su ne yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha.
Wannan sifar za ta kasance a kowane zamani. Ta kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ishara ne ga fuqara'ul muhajirin da wanda kuma suka kasance akan irin tafarkinsu. To a bayansa kuma duk waɗanda suka sifantu da wannan, sawa'un suna zaune ne a majalisin da suke ambaton Allah ko a cikin masallatai ko ba a cikin masallatai ba, ko a gida, waɗanda suka zauna suna karatu a majalisi na zikiri, shine na ambaton Allah, duk wannan sun shiga ciki. Na ambata cewar daga cikin majalis ɗin wanda majalisin da wani zai karanta yake koyar da karatun Alkur'ani, kamar yadda al'adar Abu Musa al-Ash'ari ta kasance da Sayyidina Umar ya tura shi Basra. Da ya tura shi Basra, in aka yi sallar asuba sai ya karanta ayoyi na Alkur'ani, sannan a bibiyi duk mutane daga a cikin sahu, daga sahun farko kowa ya karanta ya maimaita har sai sun iya. Shi yasa ake cewa ita ƙira'ar mutanen Basra, ita ƙira'ar Abu Amr al-Basri daga Abu Musa al-Ash'ari, saboda wannan al'adar. Shine da Sayyidina Umar ya turo yake cewa, to ya kake yi? Kun san haka yake abu Sayyidina Umar ba zai baka aiki ba ya ƙyale ka, sai ya bincike ka, me kake yi, sai ya yi bibiya. Ya kuke ce masa? Monitoring and evaluation, ko haka kuke ce masa ko yan idara? M&E. Sai da M&E, sai an bibiya. Sai ya gaya masa cewa ga abin da nake yi. Sai ke cewa hadha dhannu bika, hadha dhannu bika ya Abdullahi ibn Qais. Wannan shine zatona, kyakkyawan zatona da kai ya Abdullahi ibn Qais. To duk wani ya cikin aiki da wannan aya. Kun ga wannan Allah madaukakin sarki da wannan aya, kun ga albarkar Alqur'ani, da wannan ayar aka tarbiyantar da al'umma akan hanya wadda yake za a tabbatar da addini kuma a tabbatar da tarbiyya. Domin wannan shine zai sanya ka ka ji kan cewa kai ba komai ba ne. Saboda haka masu masallatai wanda za su yi masallatai a gidajensu, in sun yi masallaci a gida saboda anguwar babu wani masallaci, in sun yi masallaci a gida su bar ƙofa a buɗe yanda mutane gama garin kowa da kowa zai shiga ya je yi sallah, ko ba daga an yi sallah ba ce malam ku tashi za a rufe. Ahli su zauna su ambaci Allah, musamman in an yi sallar asuba a bari rana ta fito da minti 10, minti 10, minti 15, minti 20 sannan a rufe. In ma ba za ka zauna a cikinsu ba, ka dai ba ma waɗanda yake Allah yake yabansu, ka ba su dama kan su zauna a waje wanda Allah yake kirari da su. Tunda Allah yana kirari da su kamar yadda zo a hadisin Abi Huraira, ce waɗannan da suka zauna me suke yi? Ce Allah suna neman rahamanka ne. Me suke, wani tsari suke nema? Suna tsari daga neman tsari daga azabarka ne. Me suke roƙa? Yace suna roƙon gafararka. Allah zai ce ma mala'iku ku shaida cewa na gafarta musu. Za a ce ga wani shi baya tare da su, amma dai ya zauna a wajen, amma shi ba tare suka zo suka zauna ba. Yace shi ma ku ce na gafarta masa. Hum qaumun la yashqa bihim jalisuhum. Mutane ne da duk wanda ya zauna tare da su ba zai taɓe ba. To kaga sai ka samu wannan. Amma ka samu masallaci ka gina sai dai irin ka irin ka kawai za a gani. Wanda in ma wani zai zo sai ya ce malam ana shiga ne? Wai ma Nura ne yake bani labari, wai wani mutum ya tara a daidaita sahu zai shiga Alfurqan, zai ya ce a kawo shi masallacin Alfurqan. To a ciki akwai wani fasinja, sai ya ce dama kowa da kowa yana zuwa ne. Wai ya ɗauka wato sai waɗansu mala'u ne suke zuwa kawai, sai masu hannu. To shi kuma masallaci, a masallaci gidan wanda yake babu irin waɗannan waɗanda suke su ba duniya ce a gabansu ba, Allah ne kawai a gabansu suka zauna, ya zamanto ba ka ganin irin waɗannan, ai mugun naƙasu, mummunan naƙasu ne a zuciya. Ya zamanto ba ka ga, kun san akwai waɗanda yake su fa ba sa ganin talaka a rayuwarsu, ba sa ganin talaka, to ba sa zuwa kasuwa, ba sa fitowa titi, ba sa zuwa masallaci, ko za su je masallacin sai irin isu yasu.
Sai irin nasu da nasu. Saboda ina za su ga talaka? Ba su ga talaka ba. Duk wanda ba zai ga talaka ba, zuciyar za ta ƙeƙashe, zuciyar za ta ƙeƙashe. Amma haka wannan tarbiyya ce aka yi mana, aka umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsare kansa akan wannan. Kada mu bar mu sanya masallaci ya zamanto sai wane da sai irin wane da wane kawai ake gani. Shi yasa ma dama aka ce idan mutum ya yi masallaci, idan ya masa ƙofa ta waje, to wannan masallacin ya zama waƙafi. Kun san yanzu ana ta yawan rigima da mutane. Mutum ya gina masallaci, idan aka zo za a yi rabon gado, sai yaran su ce a rabonsa ya faɗa wajen wani, a rushe masallaci. Ba san ko in mutum ya yi masallaci waƙafi ne, ya fitar da shi daga mulkinsa. To sai dai iskalin idan bai masa ƙofa ta waje ba. Amma in ya masa ƙofa ta waje, ya zama to waƙafi, ya fita daga mulkinsa. Domin ya yi ƙofa ta waje kamar ya yi izini ne cewa kowa ya zo ya sallah. Amma in ya rufe sai shi sai na cikin gida, to zai iya zama to wannan ba waƙafi ba, yana nan cikin mulkinsa. Saboda haka bai samu ladan yin waƙafi ba.
Akan masalla, ɗaya daga cikin matsalar da ke faruwa, sai wannan masallacin in suka mutu sai a sayar da gidan, certificate ɗin kuma sai a miƙa wa wanda ya saya, sai ya ce a yi haji an masallacin sai ya rushe.
Zai rushe. To
Aka fitar da shi tun kafin ya mutu, ya fitar da shi ya masa nasa.
Ko ba tun kafin ya mutu ba, in dai yayi masallaci da ƙofarsa ta waje, ko bai fitar da shi ba, shari'a dole ta fitar da shi, cewa wannan ba mulkinsa ba ne. Ai shari'a, ai tsarin mulki ma da aka ya yarda da waƙafi cewa zai bi shari'ar musulunci. Tsarin waƙafi da musulmi duk yayi, wills and trust, yana ƙarƙashin abin da yake cikin shari'a, personal law ta musulunci. Saboda haka ko ba kotun shari'a aka je ba, ko kotu aka je wanda yake na high court da sauransu, na magistrate, za su yi hukunci da wannan, za su ce wannan abin yana cikin will, saboda haka tunda masallaci ne sai a mai da shi hukumar shari'a.
Za ka aka makalla akwai masallacin da haka.
To an yi kuskure.
Gidan kuma an je kotun aka yi ta yawo dai da.
Eh, to a wannan kuma ya rage ai zaluncin mutanen kotu ne. To sannan Allah ta'ala kuma ya ce wala ta'adu ainaka anhu, kada idanunka su kauce ga barinsu, ai kada ka ƙetare kallonsu, kada ka ƙetare wato kula da su da la'akari da su da zama da su da zama tare da su. Kada ka ƙetare idanunka saboda wato a riddigaggar kamar su, ba su da tufa kyawawa, ba su da ado, ba su da abin da aka saba ana gani na zamani a jikin mutane. To kada saboda wannan ya sanya ka ka ɗauke ganinka gabarinsu. Turidu zinatal hayatid duniya, ka zamanto halin kasancewarka kana son adon rayuwar duniya, wato kana son ka ga masu kyale-kyale, masu ado, a ce su ne suke zuwa majalisunsu. Kaga malam da aka zo ɗaurin aure a masallacin nasu, kaga irin mutanen da suke zuwa, kaga irin mutanen, to yawwa, to ya zamanto irin wannan kake so. Ya ce in za a yi idan za a yi, in ma masallacin ba irin waɗannan ne suke zuwa ba, kai za ka daina, za ka je masallaci wanda yake a sai wane da wane. Ka je masallaci zai ka haɗu da wane, ka haɗu da wane, sai ka samu wasuɗa a can, za ka haɗu da wanda zai baka kati a can, za ka je ka miƙa CV ɗinka. Duk wannan tunanin kake, turidu zinatal hayatid duniya. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kada ka yi wannan. Ba wai wannan tarbiyya ce aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, koyarwa ce aka yi masa, ba wai dan haka aka sun wannan yake ba ake ce masa din kada yayi, ko kuma da baya yi din aka ce masa yayi. Duk da an ruwaito cewa a cikin, kamar yadda zo a cikin Sahih Muslim, hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas, cewa manya-manyan Qurayshawa sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce manyan Larabawa suna zuwa wajen mu, ba zai yi ba mu zo mu zauna a majalisinka tare da kai, akwai bayinmu, akwai a ƙananan yara da waɗannan fakirai. Su kai musu wajen zaman su da lokacin zaman su daban, mu ma kai mana namu daban. Sai ya zamanto za mu rinka zuwa muna sauraron maganarka, muna jin karatunka na Alkur'ani. Sai Allah ya saukar da wannan aya, ya saukar da ayar farko tukuna ta Suratul An'am: wala tatrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu ma alayka min hisabihim min shay'in wa ma min hisabika alaihim min shay'in fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin. Allah ce kada ka kore su, kada ka kori waɗanda suke kiran ubangijinsu da yamma da safe, Da safe da yamma suna neman yardarsa. Hisabinka ba a kansu yake ba, hisabinsu ba a kanka yake ba. In ka kore su sai ka zamanto cikin azzalimai. Yace Allah ya ce haka, wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'dhin liyaqulu a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina alaysa Allahu bi'alama bishakirin. Haka nan Allah ya ce muka fitina sashen su da sashi dan su ce waɗannan ne Allah ya yi musu baiwa a tsakankanin mu, su ya zaɓa ya yi musu baiwa. Allah ya ce yanzu Allah ba shine mafi sani, shine mai cikakken sani da masu godiyar Allah ba. To bayan an ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kar ma ya kore su, sai aka ce ma idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Idan waɗanda suka yi imani da ayoyinmu suka zo maka, kace amincin Allah ya tabbata a gare ku, Ubangijinku ya rubuta ma kansa rahama cewa duk wanda ya aikata mummuna daga cikinku sannan ya tuba bayansa ya kyautata, to fa annahu ghafurur rahim, to shi mai gafara ne. Wato kai musu albishir, bayan kai musu sallama kai musu albishir da samun gafara Allah. Wato ka faranta musu rai yadda koyaushe za su ga daga sun zo maraba ake musu, ba daga sun zo a ce to ba yadda za an dai ce mu yi haƙuri tare da ku ya za a yi. A'a, ai maraba da su, ai maraba da su. To sannan kuma Allah madaukakin sarki ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, kada ka bi wanda muka rafkanar da zuciyarsa ga barin ambaton mu, wato ya zamanto wato ba ruwansa da ambaton Allah, ba ruwansa da zikiri. Wanda Allah madaukakin sarki ya rafkanar da shi ga barin ambaton Allah, kada ka bi shi. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wala tuti minhum athiman aw kafura, kada ka bi mai laifi daga cikin su ko mai butulci. Wala tuti kullu hallafin mahin hammajin wato sifar mutanen da Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kada ya bi su, duk sifar su kenan. To daga cikin sifar su shine man aghfalna qalbahu an dhikrina, wanda muka rafkanar da zuciyarsa ga barin ambaton mu. Wannan ayar akwai wa'id, akwai firgici a cikin ta, cewa Allah madaukakin sarki shi yake sanya gafala ga barin ambatonsa a zukatan waɗansu. Don haka ka ji tsoron kar Allah ya gafalar da kai ga barin ambatonsa, domin dukkan wani abu bil qada'i wal qadar, ba abin da yake fita daga cikin mulkin Allah. Abin da Allah ya so shine zai tabbata, ba abin da ka so ba. Kuma tasha'una illa an yasha Allah. To akwai waɗanda Allah ya musu wannan, ya yinke musu zukatansu, ba sa ambaton Allah. Wa man yuridillahu fitnatahu falam tamlika lahu min Allah shay'a. Wanda duk Allah ya nufi ya fitine shi, baka da iko a kansa daga wajen Allah. Sifa ta biyu da ya faɗa, wata ba a hawahu, kuma ya bi son ransa, wato ba gaskiya yake so ba. Wata ba a hawahu, ya bi son ransa, bi ma'ana abin da ransa yake so shine abin bi, ba gaskiya ba. Duk wanda yake zai biye ma ransa abin da take so, to ku zai bar gaskiya. Tunda tsira yana cikin ka saba ma san ranka ne. Fa amma man abin nan, fa idza ja'at, fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, wanda yaji tsoron tsayuwarsa gaban Ubangiji, ya hana ransa san, ya hana zuciyarsa san ranta, kuma ya gargade mu, ara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta takunu alaihi wakila, afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa khatama Allahu ala qalbihi wa sam'ihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'dillah. Mutum ya zamanto san ransa shine duk abin, wato ba zai bi komai ba illa ma ushribat nafsuhu hawa. In abin da aka shayar masa ransa shine kawai zai karɓa. In ka zo masa da magana in ta dace da san ransa sai ya ce, a kaga yanzu malaman nan yanzu suke faɗan gaskiya, yanzu suke faɗan gaskiya. Amma aka zo masa da abin da ya saba da san ransa, ce ku ne kuke sauraron wayannan malaman, an yi tuni dawo daga rake su tuni. Saboda me? Saboda shi yana so ne a faɗa masa abin da ransa yake so, saboda ilahinsa shine hawa. A ra'aita man ittakhadha ilahahu hawa, akwai su, Allah ne ya faɗa. Baka ga wanda ya ɗauki ubangijinsa ba shine san ransa. Na'am. To sannan ya ce wa kana amruhu furuta, kuma al'amarinsa ya kasance ƙetare iyaka. To sannan Allah ta'ala ya ce wa qulil haqqu min rabbikum, kuma ka ce wannan ita ce gaskiya, wato gaskiya ke wannan alqur'ani shine gaskiya daga Ubangijinku.
Ai gaskiya ce, wato ko kuma alhaqqu min rabbikum, gaskiya mai tabbata daga Ubangijinku. Wato ka ce gaskiya mai tabbata daga Ubangijinku, wato ka faɗi wannan, ko kuma ka ce wannan wato alhaqqu min rabbikum, gaskiya kenan daga Ubangijinku. Alqur'ani ba shine gaskiya daga Ubangijinku, ka faɗi wannan. Wato faman sha'a falyu'min, ka ce wanda duk ya so to yayi imani, wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama ya kafurta. Wato haka Allah, wannan fuska ɗaya kenan, duk shi yana cikin abin da aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wato ka ce Alqur'ani gaskiya ne daga Ubangijinku, don haka wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafurta. Duk abin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kenan. Ko kuma abin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shine wa qulil haqqu min rabbikum, ce ne gaskiya kenan daga Ubangijinku. To sai kuma Allah ya faɗa ya ce faman sha'a falyu'min, don haka to wanda ya so, wanda ya ga dama ya imani, wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama ya kafirta. Wannan Allah ne yake faɗa, baya cikin abin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wato idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to gaskiya kenan daga Ubangijinku, to ka tsaya ya Rasulullah ka isar. To sai kuma shi kuma Allah jalla wa ala ya wa'azi ce wanda ya so ya imani, wanda ya so ya kafirta. Saboda haka ba tararrayinka ake ba cewa za ka amfana ma addini. Saboda haka ka rinka tsammanin cewa ya umma ba mu zo mun yi addinin ba, suwaye za su zo su? Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya nuna alaika an aslamu, wai suna goranta maka don sun musulunta. A cewa ba mu ne muka musulunta ba, ba mu ne muka zo muna tare da kai ba, suna goranta maka. Larabawan daji da suka musulunta lokacin fathu Makka, Allah ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam la qul la tamunnu alayya islamakum, ce ne kada ku yi mun gorin musuluncin, balillahu yamunnu alaikum, Allah shine zai muku gori an hadakum lil iman, cewa ya cire da ku zuwa ga imani in kuntum sadiqin. To wannan nazarar mutum ya kamata ya rinka gani cewar tsira Allah ya kawo masa, tsira ce Allah ya kawo masa da ya imani. Saboda haka imanin ba zai amfani Allah da komai ba, rashinsa kuma ba zai cuci Allah da komai ba. Kamar yadda ya zo a hadisin Abi Dharr, hadisin ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa jinnakum wa insakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada zalika fi mulki shay'a. Haka nan ma zuwa ga akasi, ba abin da zai ƙara Allah, domin shi Allah shine al-ghaniyyu, mawadaci da kansa, ba shi da buƙatar komai, ba shi da buƙatar kowa. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake nuna gaskiyar Alƙur'ani, cewa gaskiya ce, wanda ya so ya yarda, wanda bai so, wanda ya so ya kafirta. To sai Allah ya yi narko ya ce inna a'tadna lizzalimina nar, mun tanadar ma azzalimai, su ne wanda suka zaɓi su kafirta, su ƙaryata. Me zaluncin da suka yi? Sun ƙaryata gaskiya. Tunda an ce gaskiya kenan daga Ubangijinku, wanda duk ya ƙaryata gaskiya azzalimi ne. Domin menene zalunci? Shine ka sanya abu ba a mahallinsa ba. Wato sun gaskiya maimakon su sanya ta a mahallinta su bita, suka ce gaskiya ɗin ƙarya ce, suka ƙaryata ta. Saboda haka sun zama azzalimai. To Allah ya ce mun tanadar ma azzalimai wata wuta, wata wuta ahata bihim suradiquha, wato katangunta sun kewaye da su. Katangar wuta, wutar ce, ita ce katangar, sun kewaye, wato an kewaye su da katangar wuta. Wa in yastaghithu, idan suka nemi taimako, in suka nemi al'ighatha, wato in kuka ce wayyo a kawo mana ɗauki, a tserar da mu, a raba mu da wannan, yughathu bima'in kalmuhl, sai a kawo musu taimako da wani ruwa kamar narkakkiyar darma. Yashwil wujuh, yana toya fuska. In aka kawo shi kusa fuskar sai ka taba ganin toyayyen nama yanda yake in an sa nama a cikin mai yake toya shi, to haka yake toya fuska. Yashwil wujuh, bi'sa sharabu, tir da wannan abin sha. Wa sa'at murtafaqa, kuma ta mugusta a makoma. Wajen da ake al-murtafaq shine wajen da ake hutu. To a ce wuta inda zaka huta wai wuta ce, tir da ita.
Al-istighatha neman inqaz ne, ko da ruwa ko kuma da wani abu. In 'yan wuta zafin yayi zafi, za su ji suna jin kishi, za su ce a kawo mana ruwa a yayyafa mana. Wanada ashabun nari ashabal janna an afidu alaina min alma aw mimma razaqakumullah. 'Yan wuta suka kira 'yan aljanna su ce ku kwararo mana daga wani abu na ruwa, aw mimma razaqakumullah, to ko daga abin da Allah ya azurta ku. Qalu inna Allaha harramahuma alal kafirin. Allah ya haramta su ga kafirai. To sannan Allah ya ce innal ladina amanu. Za mu iya karanta ayoyin guda biyu? To kun san fa alqur'ani haka yake. Idan ya faɗi, in ya faɗi azaba, sai kuma ya faɗi rahama.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق، متكئين فيها على الأرائك. نعم الثواب وحسنت مرتفقا.
To innal ladina amanu, waɗanda ku suka yi imani kuma suka yi ayyuka na gargaru, kyawawan ayyuka, inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. To mu ba ma tozarta ladan wanda ya kyautata aiki. Shaida daga Allah kan cewa waɗannan su ne suka kyautata aiki. Wanda suka kyautata aiki su ne innal ladina amanu wa amilus salihat. Sai Allah ya bai ce inna la nudhi'u ajrahum ba, ba za mu tozarta ladan su ba, sai ya ce inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, dan ya bayyana mana cewa waɗannan su ne wanda suka kyautata aiki, suka yi aiki kyakkyawa a rayuwarsu, wato ma'ana ladan su ba zai tafi ba. Ula'ika lahum jannatu adni, waɗannan suna da aljannatai na dawwama, ba aljanna ɗaya ba, aljannatai, domin aljannatu ɗin da yawa ne, aljannatu daban-daban ne, to na kuma dukkaninsu na dawwama ba fita. Tajri min tahtihimul anhar, ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin su, ba a ƙarƙashin ma aljannatan ba, a ƙarƙashin su. Wannan ɗaya daga cikin wuraren uku kenan da aka ce tajri min tahtihim. Yuhallawna fiha, ana yi musu ado a ciki, min asawira, da awarwaro, min zahabin, na zinari. Kun san daga cikin sifar adon masu mulki da masu wadata shine abin ɗaurawa a hannu. Har yanzu ai za ka ga an ce akwai agogon da ake sai da shi dala miliyan 1. Watar na ji waɗansu manyan jagororin siyasa suna maganar wai idan ka je akwai kanti da za ka je a Dubai, in ka shiga kana da miliyan 1 akan katinka, sai ka fito baka da kokobo, duk ka sai. Sai wani ya ce, "Au, yau abu da ma za ka je agogo ɗaya za ka siya ma ka gama da wannan katin." Miliyan 1 kayan ado. Dala, ba dala miliyan 1.
Ta kai nawa?
Almuhim, wannan ji ne ba gaya mun aka yi ba. To yuhallawna fiha min ane musu ado daga wato wundaye, daga awarwaro, abin ɗaurawa a hannu. Muka ga yanzu ai agogo ne, amma in ka ga hotunan sarakunan a Rome da Farisa haka za ka gansu da awarwaro, kamar na yadda mata suke sa awarwaro, duk da yake nasu za ka ga daban ne. Min zahabin, na zinare. Wannan ɗaya daga cikin nau'in asawir ɗin kenan. A can suratul Hajj da suratul Fatir ya ce jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar yuhallawna fiha min asawira min zahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir. Akwai asawira ɗin na lu'lu'u kuma, na zinari da na lu'lu'u. A can kuma suratul Insan ya ce wa hullu asawira min fidda, na azurfa. Saboda haka duk uku ne ake sawa, ko kuwa yau su sa na zinari, gobe su sa na azurfa, gobe su sa na lu'ulu'u. Saboda ai shine ado ko? Kullun yau kullun kowace rana tana da ai canji, ba a sa ka a guda ɗaya ba.
Shi yasa Allah jalla wa ala ma bai faɗe su waje ɗaya gaba ɗayan ukun ba, sai ya rabe su. Nan ya faɗi zinare kawai, can ya faɗi zinare da lu'ulu'u, can kuma ya faɗi azurfa. Wato duk nau'i ne na adam, inda dai Allah ya ɗabi'antar da ɗan adam in ya tashi ado yana son ya talawuni, launi daban-daban. Wa yalbasuna thiyaban khudra, kuma suna sanye da tufafi korai, koraye, korayen tufafi. Wannan yake nuna wato a koren tufafi kyawawan tufa ne, ado da kore ba. Shi yasa mala'iku ranar yaƙin Badar suka sauko suna ɗaure da rauna korai, korayen rauna, alamar 'yan aljanna ce. Saboda haka koriyar sifa sifar 'yan aljanna ce. Duk da yake jar ma ba laifi ba, waɗansu suna cewa wai ja sifar 'yan wuta ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa riga, wato ma ra'aytu min zi hullatin hamra, ban taɓa ganin mai kaya a sun da asin ja ba kyakkyawa irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Albara. Min sundus, daga wato as-sundus shine alharir wanda yake mai santsi, mai shara-shara, mara nauyi. Wa istabrak, da kuma alharir wanda yake mai kauri, mai kyalli, daga bariq shine aka same shi. Saboda haka shi ma nau'i ne na tufar. Wata ran in sun sanya mai shara-shara saboda a ɗan samu a iska, a ɗan samu rashin nauyin jiki, wata ran kuma sai a ji ƙasaita, sai a sanya kaya ɗin masu nauyi. Ka san in kun lura da sarakuna, inda za a ga sarki ya sa tumin kaya masu nauyin gaske saboda ado. To shi ma nau'i ne na ado. To yan aljanna ma za su sanya kaya masu kauri ɗin, sai dai su ai la ta'aba fiha wala nasab, ba gajira ba wahala, kamar yadda Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta aljannar da Allah zai sanya Nana Khadija. Muttaki'ina fiha alal ara'ik, suna kishingide, suna gicciye, alal ara'ik, akan gadaje na sarauta, gadan sarauta irin wanda ake masa rumfan nan mai lilo, kana gaba kana baya haka, hankali a kwance, ba abin da yake damun ka. Ni'mar thawab, Allah shi da kansa ya ce madalla da sakamako. Wa hasunat murtafaqa, ta kyautata a wajen hutu. A ce a nan mutum zai huta ilal abad ba karewa, to wannan ku ya kyautata. Allah ka ba mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta. Eh.